Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraronmu da kallonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Shirin da yake zaƙulo muku gwarzaye a cikin al'umma da suke mana bayani akan irin gwagwarmayar da suka yi ko ma suna kan yi domin ya zama abin koyi ga 'yan uwansu. Ku kasance da Fa'ida ta Kowa a koda yaushe.
To a wancan satin kun ji mu muna tattaunawa da Malama Ma'azatu Isa Dutse MNI, kuma lokaci ya mana halinsa, kuma yau muka ce insha Allahu za mu ɗora. To Malama Ma'azatu, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu.
To idan masu sauraro ba su manta ba, a inda muke tattaunawa da ita a irin rayuwar da aka yi a Kuru, irin karatun da ake yi, ta gama mana bayani kenan. Malam Muhammad ya ce ai lokaci ya yi, dole muka gintsin shirin. To yau sai in sake da tambaya. Wannan akwai wasu irin kwasa-kwasai da aka dinga yi wanda idan kamar yanayin aiki yana sawa a tura ka ka je ka yi kwas kaza akan wani abu kaza don ci gaban aikinka, akwai kwasa-kwasai da kika yi?
Kwarai kuwa, masu sauraron mu, ina ƙara mana salama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato Anti Lami, tun a baya a lokacin da nake yin aiki ma can baya-baya, akwai a can a lokacin ina cikin aiki, na ce miki na yi digiri ne aka ɗauke ni aiki. To a baya sai na je na yi, akwai wata postgraduate diploma in management da na je na yi saboda na ce miki kaman combined honors na yi karatu na. To amma tun da harkar gudanarwa na shiga, sai na ce bari na je na ƙara wa kaina on the job training da ake faɗa ɗin nan. Na je na ƙara yin wannan postgraduate diploma ɗin a management sciences, harkar gudanarwa tsagwaranta. Na yi ta wannan, daga baya kuma bayan 'yan shekaru kuma sannan na sake komawa ita ma na je na yi masters ɗina shi ma akan public policy and administration. Kuma waɗannan karatun su ma duka a Jami'ar Bayero na je na yi su na gama su.
To bayan ke matsa ki ɗara ko ina kina gida.
Bayan waɗannan kwasa-kwasai ɗin kuma akwai kaman a ce institutions da nake, kamar yanzu akwai Nigerian Institute of Management, ni ina member ce ni. Bayan nan kuma akwai kwasa-kwasai su ma da yawa da suka je, kamar akwai wanda wani legis da ake faɗa, wani su ma da suke bawa ma'aikatan majalisa a lokacin da na zauna a majalisa. Su waɗannan gaskiya ana zuwa training kwarai-kwarai da gaskiya a sanda na zauna a majalisa. Ai training ɗin da na yi a majalisa shekara 6 nan ya fi training ɗin da na je daban iya shekarun baya da na yi.
Kwasa-kwasai.
Banda haka kuma sannan akwai kuma wani abu nan da ake cewa shi kuma retreat. Shi kuma wanda shi ma tun da na zama director shi kuma gaskiya ake zuwansa. Shi kuma wannan retreat da ake zuwa, manyan ma'aikatan gwamnati ne suke zuwa, tun daga kan gwamna, kwamishinoni, permanent secretary da a lokacinmu da daraktoci, sannan daraktoci ba su da yawa. To tun a lokacin shi ma duk shekara sai a tafi wata jiha, ko a je Bauchi, mun taɓa zuwa, a je Kaduna yauci, har Abuja, har su Zaria, irin a je a zauna shi ma a yi kwana 4, kwana 3, a zauna a ba wa juna refresher da ake cewa akan harkar aiki. Yauwa, a tattauna akan harkar aiki, a tattauna kuma akan budget ɗin da za a yi zo a kawo a shiga a cikin wata shekarar. Duk sai a zo a zauna. Gwamna zai zo ya zauna duk wannan kwanakin da shi ake zuwa ake yi. To alhamdulillah tun ni ma na samu dama na yi participating a irin waɗannan abubuwan. Alhamdulillah.
To kamar yadda yanzu dai aka yi ta gwagwarmayar nan har Allah ya kawo ki yanzu a halin da kike ciki. Kina samun haɗin kai wajen mace ce ke? Mun san kuma a koyaushe wani lokaci za ki ga mace wani irin kallo ake yi mata, musamman idan ta zamo shugaba a guri. Maza ne 'yan ƙasanta da sauran mutane. Za a ɗan dinga shan wahala da wasu taurin kai, yi kaza, wani ba zai bai ringa tunanin yaya mace za ta sa ni kaza in yi. Kin sami irin waɗannan?
Gaskiya abin da ba a rasa ba dai, ba za a ce ba za a babu ba. An san an sassami irin waɗannan, amma gaskiya Ba su kai wani abin da za a zo a ce a duba har a zama ya zama abin ɓacin rai ba. Akwai kaman ni na yadda cewar a yanda ka ɗauki kanka ka nuna wa mutane yadda kake, to su ma haka za su ɗauki ka. Ni dai haka ta faru a kaina. Allah na tuba, ba zan iya faɗan akan waɗansu ba. Saboda haka ni na san tun da na shiga aiki ɗin nan ina zama bana sakin jiki gaskiya. Ban iya sakar jiki da mutane da yawa a wurin aiki ba. Babu. Ni sai in zo in shigo ofis ɗina. Yanda na shiga ofis ɗina ba zan fita daga ofis ɗina ba sai an tashi. In na zo na zauna, ƙafata ba za ta taka waje ba sai an tashi. In dai ba wani aka ce ko wani shugaba ana kira na da zan je na kai wani abun ko na je na yi karɓo wani abun ko na je a bani wani aikin da zan yi. Amma wai haka kawai ka zauna kana yawo, kana shiga wannan ofis ɗin ko kana hira da waɗannan ko kana yin za, kuma tunda ba na yin haka ɗin kuma ban ba da ƙofar nema ana zuwa mun ɗin ba. Saboda haka tun daga farko ni ban samu irin wannan ƙalubalen da za a ce maza abokan aikina sun cizguna min rayuwa ta aikina ba gaskiya. Wanda kuma alhamdulillahi kuma yanzu da na zo na samu kaina ɗin, ni ma yanzu kuma ina shugabantar kuma maza ɗin a wurin aiki, gaskiya muna tafiya daidai saboda tunda na san yadda, na san mace ce ni, na san kuma halayen maza. Mun san kuma yadda muke zaman tunda ana zaune shekara 30 ana wannan abin, ai dole ka riga ka naƙalci rayuwar mutane daban-daban.
Gaskiya. Haka ne.
Ka naƙalci ta matan 'yan uwan aikinka, ka naƙalci ta mazan su ma 'yan uwan aikinka. So wannan ya sa ni na sha kurmi na, na san yadda nake tafiyar da aikina gaskiya alhamdulillah ba na samun matsala.
To masha Allahu. Ya kike ganin tarbiyya wancan lokacin? A ce shekara 30 dai kana raye kana kuma gwagwarmaya a cikin mutane. Ya kike ganin tarbiyyar wancan lokacin da wannan zamanin da muke ciki?
Ai ko da akwai bambanci, akwai bambanci. Mu a lokacin da muka fara aiki gaskiya aikin ne a gabanmu. Gaskiya aikin muna da son aikin a cikin zukatanmu kuma muna da kishin mu yi aikin mu taimaki jiharmu. Lokacin da muka fara yi ɗin a sannan ba a samun mata da yawa kamar yanzu, amma ana samu ɗin yawanci kamar yanzu kin ga sanda muka fara aikin ni dai kan duk yawancin 'yan makaranta da muka fara tahowa su sai suka tafi ɓangaren koyarwa. Duk Ministry of Education suka je suka fara aiki. Ina jin mu kaɗai mu wurin mu ko uku ne muka shigo aikin da ba na aikin ba da ba na teaching ba. So a haka muka zo muka fara aikin saboda haka muna mu kaɗan ɗin alhamdulillah haka tafiya take ta tafiya take ta tafiya har aka zo aka samu yanayin kan da kuma su ma yanzu da suke cikin teaching ɗin sun dawo kuma sun zo su ma sun shigo cikin main mun zama.
Sun fara sun zauna su ma aikin ofis yanzu.
Yawwa, eh, yawwa, to wannan abin wannan mu sha'awar da muke da ita ta aiki gaskiya ta mun zauna mun yi aikin tsakani da Allah muke yin aikinmu. Ba ma wasa da al'amuranmu, ba mu kuma reni a cikin al'amuranmu. Amma kamar yanzu ni ban sani ba ko zamani ake cewa ya kawo irin wannan abun. Gaskiya akwai ko sanayya ce za ki gani yara na ƙasa ba sai matan ba duka Anty Lami har su mazan, amma na ƙasa sai ki ga yana nema yana ganin kamar wa ai ɗaya kuke a wurin aiki, sai ya dinga ganin cewar ai shi yana ma nuna ƙoƙarin ma ya nuna ai tunda shi ya ma fi ki sanin abin da ake, maybe saboda shi yana da masaniya da wani wanda yake babba wanda ya fi ka a gurin aiki, saboda haka sai ya ga kamar ai shi ma abin da babban nan yake yi a kanka ai shi ma tunda da akwai alaƙa tsakaninsa da babban nan shi ma haka zai yi maka.
Ai duka dama.
To shine bambancin gaskiya da da yanzu akwai bambanci sosai kuwa.
Babba. Haka ne.
Su yaran yanzu ba su ɗauki ina jin ba su ba shi muhimmanci ba su yawwa yawwa yawwa, to kuma su ɗin suna yin sa ne gaskiya akan maybe dai kawai dai a yi ne yafi babu.
Aikin da muhimmanci ba tunda sanayya ce aikin ga an san ka aka baka aiki, saboda haka dai abin da ka ga dama sai ka yi. Ya fi babu.
Yawwa.
Lallai kam. A ɓangarorin nan da kika je na ma'aikatu da kika zazzaga, akwai wani ɓangare ko ma'aikata da kika ɗan sha wahala a gurin?
Ai kuwa akwai, amma ba wai wahala na sha a gurin ba. Gaskiya akwai wani ne mutum ni dai a rayuwata ta aiki shi kaɗai ne wannan mutum, Allah dai ya ji ƙanshi yanzu ya rasu. Shi ne kaɗai ya takura wa rayuwata a cikin aiki. A lokacin ma ni ina matakin albashi na 10, shi yana na 16 ya kai ƙurewar darakta.
Ƙurewar ƙwarai.
Amma sai ya takura min, ya takura min, ya takura min, ya matsanta min ƙwarai ƙwarai da gaske. Mutane ai ta cewa in je in bashi haƙuri, in je in bashi haƙuri, ni kuma sai nake tsoron idan na je bashi haƙuri zai yi amfani da wannan damar kuma ya ci zarafina.
To gaskiya ni shi kaɗai ne a zan ce miki a service da ya bani wahala a rayuwa.
To, bari mu dawo kuma wani ɓangaren daban. Misali, wace irin sutura kika fi sha'awa da launi wanda kike sawa da shigarki?
Yauwa. To ni dai shiga ta yawanci ni ina son atamfa a cikin kaya, a cikin kaya.
Eh,
Kuma ni ban sani ba har yanzu ni ina da ƙaunar in yi zani biyu na atamfa.
irin wanda ake da.
In an zani biyu ɗin nan har yanzu a cikin kayana, in kika kasa kayana kashi uku, to kashi ɗaya mai zani da riga ne da mayafi kuma na atamfa.
Da mayafi.
Yauwa, to banda haka kuma mayafai dai ina sa manyan mayafai nake sawa irin sosai sosai, kuma ina sa hijabi duka dai ina zuwa aiki da su hijab sosai ma kuwa, ba irin wai na kwalliya na abin nan ba.
Mm. Eh, na 'yan gayu.
Yauwa. Ina son kore, yauwa, ina son ina ina son a kayana kore ya fi yawa.
Kamar akwai launi da mutum zai ji ya fi sha'awa.
Kore ya fi yawa ikon Allah, kuma ba zan iya ce miki ga dalili ba, amma ni dai kawai ina son kore.
Mm. Kore, haka ne. Wane irin abinci kika fi so?
To abinci kuma ba ni da zaɓi. Gaskiya a abinci ba ni da zaɓi. Komai na samu ina ci, alhamdulillah.
Haka ne.
Mm.
Mai gidan fa wane iri ya fi so shi kuma?
Ya fi son tuwo, tuwon shinkafa miyar taushe ma kuwa.
Me kika fi ƙi a rayuwa? Abin da ba kya so a rayuwa?
Abin da ba na so wallahi ƙarya. Ba na son ƙarya, ba na son ƙarya kwata-kwata, sam ba na son ai min ƙarya.
Haka ne.
Yauwa.
Akwai abin da ya taɓa baki tsoro?
Tsoro kamar yaya?
Wani abu ne ya faru wanda ya tsorata ki, kika ɗan samu firgici a ciki a rayuwa?
Harkar Boko Haram. Harkar Boko Haram, tun ma dai abin masallacin Juma'a ɗin nan da aka yi na Kano ya girgiza mu sosai lokacin da aka yi Maitatsine.
Haka ne.
A lokacin muna secondary school sosai ba mu san impact ɗin wahalar ba, amma a yanzu dai Boko Haram ba na jin akwai abin da ya fi girgiza mu akan Boko Haram.
Mm.
Duk da dai yanzu ga kuma harkar banditry ɗin nan.
Harka an ci gaba ba?
Eh, Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye. Akwai abin da ya taɓa baki tausayi?
Mutuwar mahaifina da 'yan uwana ƙwarai da gaske yanzu sun samu mun zama kamar har yanzu muna maraicin mutuwar mahaifinmu, shekara zai shekara 22 da rasuwa bana, muna maraicinsa.
Mm.
Ballantana kuma yanzu ga wanmu da ya rasu bara, shekara ɗaya da rabi kenan, wata 15 kenan dai da ya rasu. Amma shi ma har yanzu mun a girgije muke da rasuwarsa, wallahi har yanzu ba mu iya cire abin daga ranmu ba.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya rabbi.
Wace shawara za ki bai wa mata wajen jajircewa ta ɓangaren neman ilimi da tarbiyyantar da yara?
Alhamdulillah. Ai wato yanzu abun ya riga ya zama na in ka bi ta musulunci ma. Alhamdulillah, musulunci abin da musulunci ya ɗabbaka ai ya ma fi komai. Musuluncin nan ya ce a nemi ilimin nan, kuma a nemi ilimin nan bai cire mata ba. Abin da kuma ni na tabbata in aka bi silsila shi abin da musulunci ya sa mata su je su nemi ilimi, saboda wannan abin shi zai ba su damar da za su tarbiyyantar da yaransu yanda ya kamata. Saboda haka ilimi dai shi ɗin ne dai mata, dan Allah dan Annabi, wai ilimi in ana ilimi ba wai sai an ce dan za a yi aiki da shi ba, ba wai sai dan za a nemi sana'a ba ko da wani abu, a'a, a yi ilimin saboda shi ne zai ba da dama da wayewar da yanda mutum zai yi zamantakewar rayuwa da kuma yanda zai tarbiyyantar da yaransa da kuma ma duk wanda ya zo kusa da shi.
Mm. A ganinki wani irin nasarori kika cimma na rayuwa zuwa wannan lokacin?
Alhamdulillah, to nasarori dai gaskiya shine kamar da na gaya miki ni ni tun da na fara rayuwata alhamdulillah da a ci gaba na dinga yin ta, a ci gaba daga wannan bayan wannan, daga wannan bayan wannan, in dai banda abin da ba a rasa ba wanda yake dole ne dama ana samun sa.
Mm.
Amma ni na gama karatu na a Kano, na yi shi lafiya ƙalau, kuma na zo na fara aiki duk ina zaune a cikin Kano. Na zo na yi aure shi ma ina zaune a cikin Kano, na haifi yara yanzu ga su nan alhamdulillahi. A yara na guda biyar da na haifa duk sun gama university, ta ƙarshe ita ce yanzu take a digiri. So alhamdulillah shi ma wannan nasara ce. Ina zaune da ƴan uwana duk muna zaune lafiya ƙalau, babu wani ɓacin rai alhamdulillahi. A rayuwata ta aiki maybe abin da ƙawaye na sosai sun sani cewar tun 1995 Nake da kwaɗayin zuwa wannan Kuru.
Mm. To.
Wannan shekara da shekarun Allah bai yi ba sai bayan shekara 24 sannan Allah ya yi.
Sai bana. Wai, wai, wai.
So ina ɗaukan wannan babban nasara a cikin al'amarina na rayuwata ta zama a aikin gwamnati, alhamdulillah.
Wace mace ce gwarzuwarki? Idan aka ce wace ce gwarzuwarki a rayuwa, wa za ki iya cewa ita ce gwarzuwarki ko take burge ki?
Ni da kaina ni ce gwarzo kaina tsakani da Allah.
To, masha Allahu. Lalle kam. So duka so ne amma son kai ya fi.
Alhamdulillah, gaskiya gaskiya, alhamdulillah.
To, kamar mun san matakan da kika tattaka na aiki, watakila akwai wanda za su ce kai wannan fa tana aiki sosai, ya kamata mu ɗan girmama ta, irin kyaututtukan nan da ake bayarwa na girmamawa. Kin same su?
Na same su, alhamdulillahi. Da akwai ƙungiya da muke da ita yanzu, Path to Paradise Charitable Organization, ƙungiya da ake cewa Sisters Saving for Paradise.
Mm. Mm.
Ƙungiya ce da mai zaman kanta da muke taimakekeniya da ita, muke taimakawa mabukata sosai. To wannan ƙungiya da aka yi min permanent secretary ta ɗauki girma, ta zo ta ɗauki wannan flag an bani, alhamdulillah, ina alfahari da wannan kyauta da suka yi min.
Mm.
To su ma a NIPS su ma karatun da muka yi shi ma akwai wannan abin ɗin ban girman da aka bani, suna nan yanzu a kan teburi na guda biyu, ina zaune ina kallon su ina jin daɗin kyaututtukan da na samu.
Jin daɗi. Haka ne. Da me kike so a tuna da ke?
Alhamdulillah. Ina so a tuna da ni a matsayina da aka sani na Mu'azatu Isa Dutse, wadda kuma gaskiya wacce ta yi ta gudanar da rayuwa lafiya, very simple. Haka nake insha Allah.
Haka ne. Sai aka ce kin zama shugaban ƙasa. Idan kika zama shugaban ƙasa, me kike tunanin za ki gyara? Tunda kowa yana da buri a rayuwa cewar in na samu wata dama zan yi kaza, sai kika samu damar zama shugaban ƙasa.
Abin da zan fara taɓawa a harkar Najeriya, Allah, shine ilimi.
Mm.
Ilimin makarantunmu na gwamnati tun daga kan secondary schools, tun da dai ita gwamnatin tarayya daga secondary schools ta fara, bata da primary schools. To zan je na tabbata cewar ilimi tun daga tushe ɗin nan har zuwa kan jami'o'i, saboda har yanzu jami'o'in mu ala haula wala quwwata suke. To mu samu dai a zo a gyara ilimi, in aka gyara ilimi shine komai zai tafi, a tunanina dai zai tafi yadda ya kamata.
Mm. Ya kamata. Wani lokaci kin tashi daga aiki kin tafi gida, watakila kin kammala ayyukan da kike yi a gida, kikan ɗan ɗauki littafi ki karanta? In kina yi, kamar wane irin littafi kike karanta?
Ai ina karatu kuwa har yanzu, ina karatu gaskiya. Ni dama ma'abociyar, in banda dai littattafan islamiyya da ake yi wannan su karatun Kur'ani da na makaranta, alhamdulillah ana yin su.
Mm.
Amma kuma a cikin nawa lokacin da nake shauƙin yin, ina da karatun novels, ina karanta novels har yanzu a haka. Ko yanzu nan ina da novel ɗina da nake karantawa, littattafai sosai, novels kashi-kashi, kala-kala.
Lalle kam.
Kuma a cikin novels da nake karanta na fi son karanta wanda zai yi wanda ake harka kotu.
To.
Yawwa, eh, ina son waɗannan littattafan, eh, ina son su sosai kuwa.
Ka gani.
Mm.
To wani lokaci kin san kana gidan ma kana zaune kakan ɗan so ka ɗan yi nishaɗi.
Mm. Mm.
Idan kina wannan nishaɗin kina sauraron waƙoƙi, in kina saurara waƙoƙin ko na zamanin da ko na yanzu da ake yi, wane irin waƙa kike saurare?
Ni gaskiya ba ni abin da nake so a rayuwata ma yanzu a haka, ko yanzu da yake ya zo da zamani.
Mm.
Ni fa na fi son in zauna idan ina gida, to ina cikin ɗaki na da rediyo a kunne.
Mm.
Yawwa, rediyo, duk abin da ake ma a rediyo ni sauraron sa nake yi.
Ya rediyo ki.
Yawwa, yawwa.
Saboda haka baki da zaɓi.
Yawwa, eh, ni amma waƙoƙi dai na zamanin nan ni ba su dame ni ba gaskiya, na fi son na da, waƙoƙin su Ɗan Ƙwairo, su Ali Ɗan Ɗau, sosai su na fi so gaskiya.
Mm. Haka ne.
Mm.
To yanzu aka ce kin gama aiki.
Mm.
Da kika gama aiki sai aka ce wace ƙasa kike so ki je ki zauna, wace ƙasa za ki zaɓa?
A haka yanzu a ce in koma ƙasa wata, zan koma Jidda in zama na a can.
Mm. A can sai ki je ki zaman ki ki shiru.
Yawwa, eh, Jidda zan so in zauna a can.
Akwai abin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Kamar yaya?
A rayuwa wataƙila an taɓa yi miki wani abu yana tsaya miki a nan. Za ki manta da shi wani lokaci amma fa zai ta dawo miki, zai ta dawo miki.
Ah, gaskiya zai bani wahalar yanzu tunaninsa yanzu.
To.
Zai dan bani wahalar tunanin shi. Bana jin yanzu zan iya tuno shi a lokaci ɗaya haka in ce gashi.
Ba na jin da akwai shi.
To, me za ki cewa al'umma a yadda aka tsinci kai a halin yanzu?
To gaskiya alhamdulillahi, wannan matsala da muke da ciki ta banditry, yan uwa mu dage da addu'a. Malamai suna ta faɗa, addu'a nan ita kaɗai ce za ta fitar da mu. Kullum kullum, ba da a zaune da a tsaye da a kwance da a tafe da a koma yaushe ne, ko me mutum yake yi, addu'a nan Allah Ubangiji ya fitar da mu daga wannan masifa ta banditry da ta kidnapping da kuma waɗannan tashe-tashen hankali da tsadar rayuwa da muke ciki. Allah Ubangiji ya karɓa addu'o'inmu, ya yafe mana kurakuranmu kuma.
Amin summa amin. To ma sauraro, lokacin ya daɗa gangarowa, amma ban sani ba daga ƙarshe me zaki yi ɗauraya da shi akan da abubuwan nan da muka tattauna, ko kuma idan akwai wani abu da kike gani wanda ya kamata ki ba da shawara a kai da zaki bayar da shawara.
Alhamdulillahi, abu ɗaya maybe da nake son a ce mun fito da shi mun yi magana da shi shine harkar ƙungiyoyi na tsofaffin ɗaliban makarantu. Waɗannan ƙungiyoyi da ake na tsofaffin ɗalibai suna burge ni ƙwarai-ƙwarai da gaske, wanda kuma shi yasa zan yi amfani da wannan dama na kirawo 'yan uwana mata ko kuma har maza ɗin ma, yanda nake da tunanin cewar ya kamata a gyara ilimi. Idan ƙungiyoyin da suka shiga harkar makarantun sana da don taimakawa ilimi ya gudanar yadda ya kamata, za a samu ɗan, ko ba a sami yadda ake so ba dai, za a samu tafi a.